Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin namu, shirin Mu Leƙa Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara. Shirin Mu Leƙa Fadar Gwamnatin Jihar Zamfara shiri ne da ke sanar da al'umma halin da jihar Zamfara ke ciki. Shi dai wannan shiri, ofishin mai baiwa gwamna shawara kan wayar da kan al'umma da hulɗa da 'yan jaridu ƙarƙashin jagorancin Honorable Zailani Baffa ke ɗaukar nauyin kawo maku. Daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Bello Muhammad Dosara. An gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jiha a Zamfara ta Yamma. Ga yadda zaɓen ya wakana. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kaɗa ƙuri'arsa a rumfar ɗan fili buga-buga da ke makarantar firamare ta 'yan mata zalla, shiyar kan wuri Maradun.
Kana gama gwamnan gwamnoni za ka shugaban ƙasa. Daga gwamnan gwamnoni. Allah ga dodo. Allah ga dodo. Ubangiji Allah ba gwamnan gwamnoni. Allah shi ba gwamnan gwamnoni.
Ya samu rakiyar mai martaba Sarkin Ƙayan Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari, tare da mai ɗakinsa. Bayan kaɗa ƙuri'ar, da yake zantawa da manema labarai, gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ce yana samun rahotannin sakamako mai kyau daga ɓangarora daban-daban. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Wannan rana da za mu zo mu jefa ƙuri'a na komawa ta karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Zamfara, kuma insha Allah ina da yaƙini da cewa Allah nan da ya bamu shi zai ƙara bamu, kuma za mu samu nasara insha Allah.
Ka gamsu da tsare-tsaren hukumar zaɓe yanzu?
Alhamdulillah.
Rahotannin da kake samu?
Alhamdulillah, inda da nake samun rahotanni, alhamdulillah, babu wata matsala. Da yanda adda matsaloli, jami'an tsaro na nan suna kai da kawo, kuma ana shawo kansu.
Allah shi
Security arrangement, kamar na faɗi, ko ina ina da bayanan abubuwan da ke wahala, kuma su ma jami'an tsaro suna ƙoƙari, alhamdulillah.
Wane kira gare ka ga al'umma jihar Zamfara ga baki ɗaya, al'umma gaba ɗaya, a matsayin ka shugaba?
Kira na shine su kwantar da hankalinsu, kuma kada a tada hankali, kowa ya imani da cewa wannan zaɓe ne wanda sai ka je wa ƙuri'a, Allah zai ba wanda kake so. Ba ka je ka je wa ƙuri'a ka, Allah zai zaɓan maku wanda kuke so. Kuma yana da yakinin Allah da zan ƙara komawa gwamnan jihar.
Sir, what is your take on the governorship election of this Saturday, 18th March?
I am confident with all the arrangement, both for the INEC arrangement and the security arrangement. And I have higher spirit that inshallah at the end of the day, I will come out victorious.
Idan muka koma Talatan Mafara, shi ma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, kuma zaɓaɓɓen sanatan Zamfara ta Yamma, shi ma ya kaɗa ƙuri'a tare da mai ɗakinsa.
Senate President, insha Allah. Senate President, insha Allah. Allah baka wannan. Senate President, insha Allah. Allah baka wannan. Senator, Allah ya Senator mai jiran gado, Allah. Yakubu. Dan gado ya kai nake ɗauka. Bara a duniya. Wallahi da shiga Kano wallahi. Sai ya ganka wallahi. Yes.
Wato ɗaya daga cikin samu wurin tantancewa da kuma abin da shi sauri. Dan yanzu lokacin da kira ka, ko da na kira ka muka fara hira da kai, kamar lokacin da muka fara cewa minti
Abdulkadir. Abdulkadir. Yiwu haka. Yiwu haka.
Ita ma ga ta nan ke kan layi wanda za su jefa nan bayan ka za ta, amma dai kafin zuwa ga minti 10, kimanin minti 45 an samu yawan kusan mutum 102 kuma a yadda nake da ya tura wannan ainihin katin zaɓen nasa, yana duba sunansa ya ga ko zai tantance shi, wanda daga nan ne za ka hotonsa a ya jefa ƙuri'a kamar yadda nake gaya maka.
Da yake zantawa da manema labarai, tsohon gwamnan jihar Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yaba ma hukumar zaɓe ta ƙasa da jami'an tsaro. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Na shaida mahiyan wurare ana kikkira ko wasu an kira ni a zaɓe na tahiya in ba wuraren da ka ba rasa ba, kuma dai kamar kashi 75 zuwa 80 aiki zaɓe na yana tahiya. To kaga kuma an yi cikakken nasara kenan. Abin da an muhimmi a nan shine kowane ɗan ƙasa ya samu damar zuwa ya jefa ƙuri'a akan ra'ayinsa, sannan kuma ya zan cewa ainihin su jami'an tsaro wai jami'an zaɓe su sun yi abin da ya kamata. Kuma yin ka yadda ya kamata shine a kawo kayan zaɓe cikin lokaci, kuma sun kawo cikin lokaci. Abin da na shaida kuma aka kira na aka gama a mahiyan wurare nan da na jefa ƙuri'a, da masu kula da runhunan sun tabbatar mun tun ƙarfe 8 da minti 1 aka fara wanga exercise, kuma ina iya gani ga abin da na gani a cikin ainihin akwatunan zaɓe. Saboda haka shi wannan aikin a yau ina ganin shi yana ta yadda ya kamata, kuma muna fatan cewa zai ci gaba har inda ya kai ƙarshe.
Ga kowace takara akwai masu ci, akwai masu faɗuwa.
Eh, gaskiya ne.
Saƙonka ga kowane ɓangare?
Eh to, abin da yake shine kamar ga al'ada dole ne a samu wannan, saboda abu biyu ne ake nema, abu ɗaya ne biyu suke nema ko uku. So tabbas kuma wani zai yi nasara, wani zai zan da akasinta. So wanda ya samu akasinta dole ya haƙuri kuma ya jira wani lokaci. Wanda kuma ya samu nasara ba tsalle da guda zai yi ba. Abin da zai yi shi ya san cewa an ɗora mai nauyi wanda an babba na kula da amanoni na jama'a da kuma haƙƙi na 'yan ƙasarsa. So akwai buƙatar gare shi ya ƙara tunani, ya ƙara ainihin gyara zama domin fuskantar ƙalubalen da nan gaba, tattalin arziki, tsaro da mu'amaloli, lafiya, ilimi da abin da ya kama da wannan.
Daga ƙarshe, mai saƙonka ga al'ummar jihar?
Saƙona shine cewa al'umma su yi wannan abu a tsanakance, su hito su yi abin da a ra'ayinsu a akwatin zaɓe. Kowane ƙasa a yau abin da aikin shine kawai ya zo ya ba da katinsa, malamin zaɓe ya duba masa, a ba shi kati ya jefa, ba hayaniya ba. Lokacin hayaniya, lokacin da ake yawo ana ta nan ne ake zuwa a yi kaza, da hayaniya ce ake da ba wanga saƙon zan bayar ba, da akwai wanda zan bayar irin dan uwansa na wancan fuska. To amma ba shi ake yi ba a yau. Abin da ake yi a yau shine ka zo ka amshi kati, ka jefa ƙuri'a, ko ka jira gefe ɗaya, ko kuma ka tafi gida ka zauna a kawo sakamako. Amma hayaniya da wani balatti da wani wane yau duk ba da ba su aiki. Abin da ke aiki kawai shine mutane sun yi decide abin da za su yi. Duk wanda ya zo wurin zaɓe ya riga yanke shawara abin da za yi, kuma baka iya canza masa, ko da sanda ko da gora baka iya canza mai. Abin da ɗaya za ka yi, kai ƙoƙari ka kawo damuwar da za ta hana yi zaɓen, kuma shi kuma jami'an tsaro za su yi aikin su a wannan wurin. So kira na shine cewa kowane ɗan ƙasa ya zo ya zamna ya yi abin da ya kamata daidai da abin da dokar ƙasa ta basa. So wannan shine sakona ga al'ummar jihar Zamfara.
Shi ma Honorable Sani Musa Molo da yake zantawa da manema labarai ya yaba ma hukumar zaɓe a kan yadda zaɓen ke wakana cikin lumana da kwanciyar hankali, inda yake yaba ma tsarin da hukumar ta ɗauka. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da mai tambaya tambaye ni, sunana Honorable Sani Musa Mafara, tsohon dan majalisa kuma tsohon mai ba gwamna shawara a muradun karni MDGs kenan, kuma tsohon sakataren jami'ar APC ta jihar Zamfara.
Gashi ka jefa ƙuri'a a wannan rumfa, ya kaga yadda al'amarin ke gudana?
Alhamdulillah, kamar da na zo na samu, muna ƙara ma Allah godiya, domin sati 2 suka wuce an jefa ƙuri'a amma mutane ba su yi sosai ba. Amma yau kamar da gani mutane sun yi tururuwa, kowane ɓangare za ka zaga iske mutane sun zo domin Damar da dokar Najeriya ta bayar ko wani ɗan ƙasa ya zo zaɓen da ya kaso, an ba da wannan dama. Kuma da kaga wannan hilin, ba hayaniya, ba faɗa, kuma kowa na jefawa gwargwadon abin da yake buƙata, ba wanda hana shi jefa abin da yake buƙata. Wannan shine demokuraɗiyya, kuma shine abin da ake so a ga an yi. Kuma alhamdulillah, kamar ga na'urorin da aka kawo wajen aiki, to gaskiya alhamdulillah, ni da screening ɗina da ɗaukar hotona da ita ma kati na zaɓe, duk gaba ɗaya cikin minti 2 an ka ƙare. Har zaɓe na cikin minti 5 na ƙare. To kaga wannan muna godiya ga ita hukuma ta INEC na ƙoƙarin da ta yi. Abin da ta yi, mun ga cewa ɗaga satin ta yi ya zama alheri, domin ga shi dukkan na'urori gwargwadon abin da mun ka zaga suna aiki yadda kamata. Amma don ɗan adam ba a samu wurare inda aka akwai matsaloli. To kuma insha Allah inda da matsaloli muna nan muna tunkara su jami'an INEC domin a zo a ga cewa an ɗauke wannan matsaloli insha Allah.
Ranka ya daɗe, kuna kuka da tsaro ne ko kuma kun amince da yadda tsaro yake a wa'annan
To gaskiya kamar da ka sani, dama kusan cikin gari dai ba wata matsala ta tsaro, ko ba gaskiya ba? So dama ka san matsala cikin dazuka take, wanda kuma alhamdulillah an ɗauki duk matakin da kamata a ɗauka. Yanzu in ka zo wurare daban-daban, an tura musu dukkan jami'an tsaro tun daga sojoji, 'yan sanda, SS da sauran duk wani mai mukami. An tabbata kowa ya zama tabbata cewa an ba kowane ɗan ƙasa dama ya zaɓe ne. Kuma alhamdulillah har yanzu ba mu samu wani rahoto ba wanda zai tabbatar da cewa an samu wata matsala insha Allah. Muna fatan cewa in Allah ya so wannan zai ɗore, kuma shine a gurin mu cewa al'umma samu zaman lafiya, kuma shine ainihin abin da aka sa gaba. In Allah ya so wannan sabon gwamnati mai zakuwa, da izinin Allah muna kyauta zaton da izinin Allah, Allah zai gwada mana ƙarshen waɗannan matsaloli domin kowa koma gidansa ya samu zaman lafiya, ya yi noma, kuma ya yi abin da ya kamata insha Allah.
Da haƙƙinsu ko damar su ta zaɓen wanda suke so. Amma da duk da yake matasa ne mai yawan su suna yin tsaye sai sun ɗauki haƙƙinsu, sai sun yi abin da ya kamata su yi. Wato wannan dai ba daidai ba ne, ya kamata a ba kowane mutum yayin da aka ce demokradiyya ne, ko da wasu suna ganin kamar babu ma haƙƙi na yin zaɓe sai wanda ake so. Mutum bai da haƙƙin zaɓe sai wanda ake so ya zaɓa.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin abokan aiki da suka yi hidima domin ganin shirin ya zo maku, Victor Yahaya, sai editan da ya tace mana shirin domin ganin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, sai ni da na shirya kuma na gabatar, Bello Muhammad Dosara, ke ce da ku mu haɗu a wani mako.